بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Wannan shine darasinmu na 66 insha Allah ta'ala. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin babin da malami mataki da babun jami'. Za mu tashi a hadisi na uku a cikin babin. Hadisin da malami yake cewa: an Abdullahi ibn Umar wa Abi Hurairata radiyallahu anhum عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة، فإن شدة الحر من فيح جهنم. Malai ce an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, wa Abi Huraira, da kuma Abu Huraira. Ma'ana wannan hadisi din an rawaito shi daga Abdullahi dan Umar, daga cikin sahabbai, kamar yadda aka rawaito shi daga Abu Huraira radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda. Ma'ana da Abdullahi Ibn Umar da Umar Ibn al-Khattab da Abu Huraira, su uku din ne ma ne yake ni da radiyallahu anhum. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu, cewa Annabi, qala, Annabi yana cewa: idha ishtadda al-harru, idan zahi yayi tsanani, fa abridu an salah, to ku sanya yayin sallah. Ma'ana ku jinkirta sallah har zuwa lokacin da wannan yanayi zai yi sanyi, sannan sai ku yi sallah. Fa inna shiddatal harri, saboda tsananin zahin nan da kuke yi, min faihi jahannama, yana daga cikin sanadiyar shi ne min faihi jahannam, saboda shedar jahannama ce. Ma'ana lokacin da jahannama take shedawa, to a wannan lokacin ne mutane suke shin wannan zahiri. A wani hadisin na daban da al-Imam Tirmidhi, yana ɗaya daga cikin malaman da suka rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa Allah ya ma jahannama izini da ta yi sheda a shekara su biyu, bayan ta kai ƙara a wajen Allah madaukakin sarki na cewa akala ba'dhi ba'dan, ta ce sauranta ya cinye saura. Ma'ana ita karan kanta da kanta tana kuka da kanta, sashenta ya cinye sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya bata izinin ta yi sheda su biyu, sheda ɗaya fishita, a cikin tsananin sanyi. Ya ce a lokacin da kuke yin tsananin sanyi ɗin nan, to sanadiyar shi shine wannan shedar da jahannama ta yi.
Haka a lokacin zahi, wannan tsananin zahin da mutane suke ji, to sanadiyar wannan shedanin da jahannama take yi ne. Wani hadisi da yake gabanmu, Abu Huraira, hadisin shi al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi din a cikin Sahih al-Bukhari a Kitabul Mawaqit, babul ibrad bi zuhri fi shiddatil har. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah. Amma hadisin Ibn Umara, al-Imam al-Bukhari kadai ne ya rawaito shi da lamba ta 534 da kuma lamba ta 533. Ma'ana waɗannan hadisai biyu da malam ya haɗa, ɗaya daga cikinsu shine hadisi Abu Huraira, wannan hadisi kan muttafaqun alaihi. Amma hadisin Abdullahi Ibn Umar, to Imam Bukhari kadai ya rawaito shi banda al-Imam Muslim. Ma'ana al-Imam Muslim ya rawaito shi ta hanyar Abu Huraira, amma bai rawaito shi ba ta hanyar Abdullahi Ibn Umar. Amma al-Bukhari ya rawaito shi ta hanyar sahabban guda biyu duka. Tarjamar Abdullahi Ibn Umar da Abu Huraira dukkansu sun gabata a gare mu. Sannan kuma wannan hadisi din, abin da ake nufi da sanyaya sallah, a jinkirtar da ita, idan ba ku manta bayani ya gabata akan wannan baya bit tafsil, wanda har muka zo da sifatus sala ta al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, wanda ya mana bayani da sharhi me ake nufi da a sanyaya sallah. Shine a jinkirta ta sosai har a yi dabda lokacin sallar la'asar yana kusa ya shiga, kamar yadda muka karanta hadisi akan wannan wanda yake nuna cewa haka shine ake nufi da sanyaya sallah ɗin. To a wancan lokaci muka yi bayani cewa kamar yadda muke ganin cewa bai dace ba a ce an ƙayyade sallah ƙarfe 2 ko kuma ƙarfe 2:30, to haka bai dace ba a ce an ƙayyade ta a lokacin sallar azahar kullum a ce ƙarfe 1. Saboda me? Saboda wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunnar shi ta nuna cewa mutum zai dinga caccanza ma sallah lokaci. Da haka idan zahi ya kama azahar, sai a jinkirtar da ita, sai a jinkirtar da wannan azahar ne. Da haka wannan sunna ce daga cikin sunnoni Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna shari'ar Musulunci shari'a ce mai sauƙi, ba ta tsanantawa akan mutane. Yayin da ya zamanto akwai zahi, to sai aka ce a jinkirta sallah ne. Ba za a ce dole a cikin wannan zahin sai mutane sun hito a, sai shari'a ta yi sassauci. Dan daman duk lokacin da tsanani yake shigowa, yake ƙara matse da'irar rayuwarka, to shi kuma Musulunci yana ƙara buɗe shi ne. Haka malamai na Ahlus Sunnati wal Jama'a sun tayi akan cewa wannan hadisi din yana nan akan zahirin shi, yana nan akan zahirin shi, shine cewa wannan zahi da muke ji a haƙiƙanin al'amari shedar jahannama ce sanadiyar shi. Sanyin da muke ji a haƙiƙanin al'amari, a haƙiƙanin al'amari shedar jahannama ita ce ke kawo shi. Dan akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin cewa wannan hadisi isti'ara ne. Menene isti'ara? Isti'ara shine aro. Asalin kalmar isti'ara abin da take nufi kenan aro. Ma'ana kamar ana so a kamanta maka yanayi na zahi ne da zahin wutar jahannama ko abin da ya kama da wannan, a kusanto ma da ma'ana, sai aka kamanta wannan zahi da shedar wutar jahannama. To kaga wannan kau da lafazi ne daga zahirin shi. A ka'ida kuma, kamar yadda malaman usul suke a kai, idan nassi ya zo yana da zahiri, dama menene zahiri? In suka ce annas, annas wanda yake da al-zahir, shi ne nassin da yana ɗaukar ma'ana biyu.
Amma ɗaya daga cikinsu ta hi bayyana. To wannan magana ta zahirin ita ce za a yi aiki da ita a cikin wannan aya ɗin ko cikin wannan hadisi, sai in mun samu wani dalili wanda yake rinjayar da maganar da ba wannan ta zahirin ba. Da haka wannan hadisi ɗin yana nan akan zahirin shi. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa wutar jahannama a yanzu da muke magana, Allah madaukakin sarki dama ya riga ya halicci wannan wuta ɗin. Da haka wutar jahannama ba wai ana cewa ba ne sai a ranar tashin kiyama za a halicci jahannama. La, wa inna ma jahannama Allah madaukakin sarki ya riga ya halicce ta. To saboda haka ne ya zamanto Ahlus sunnati wal jama'a aqidar su ita ce Allah madaukakin sarki ya riga ya halicci wutar jahannama, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gai a cikin Alkur'ani mai girma cewa uiddat lil kafirin, an riga an tana da wannan wuta domin waɗanda suke kahirai. Saboda haka wannan wutar ta jahannama tana nan halittacciya, uiddat lil kafirin kenan. Sannan wannan hadisi, kamar yadda muka gani, yana tabbatar da wannan ka'ida, wannan asuli daga cikin usul na alqawaid alfiqhiyya, ka'idodi na fiqh, wanda su waɗannan ka'idodin na fiqh malamai suna ciro su ne daga cikin nassoshi. To wannan nassi ya ɗaya daga cikin nassin da ya tabbatar da wannan ka'ida cewa almashaqqatu tajlibu at-taysir, shi tsanani yakan jawo sauƙi a shari'a. Tsanani yana ainihin jawo sauƙi a shari'a. To wannan a taƙaice abin da za mu iya gai akan wannan hadisi kenan a yanzu, saboda a baya matsalolin da suke da alaƙa da shi sun riga sun gabata. Hadisi na gaba mala ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Qala, Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira aminci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi yana cewa man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, falyusalliha, to ya sallaci wannan sallah din, idza zakaraha, a lokacin da ya tuno da ita. Man nasiya salatan, wanda ya manta wata sallah, falyusalliha, ya sallaci wannan sallar da ya manta, idza zakaraha, a lokacin da ya tuno ta. La kafarata laha illa zalika, ba ta da wata kafara sai dai ka yi ta a wannan lokacin. Wa tala qawluhu ta'ala, annabi sai karanta maganar Allah da yake cewa wa aqimis salata, ka tsayar da sallah, li dhikri, domin tunawa da ni, li dhikri, domin ambatuna. Wali Muslimin, a riwaya ta Imam Muslim ya ce man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, aw nama anha, ko kwana ya ɗauke shi bai yi wannan sallah ba, fa kaffaratuha, abin da zai zamantowa kafara na yin wannan sallar da ka ainihin manta ko kwana ya ɗauke ka, an yusalliha, shine ka sallace ta, idza zakaraha, a lokacin da mutum ya tuno da ita. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Mawaqit, babu man nasiya salatan falyusalliha idza zakaraha, da kuma wala yu'idu illa tilka as-salah. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan babi, ya kawo babi da wannan hadisin dan tattauna mas'aloli guda biyu. Na farko, dan ya nuna maka in ka manta sallah to za ka ramka ta a lokacin da ka tuno da ita, ka manta ko kwana ya ɗauke ka. Na biyu sai ya ce wala yu'idu illa tilka sala, kuma ba za ka maida wata sallah ba sai dai wannan sallar da kwanan ya ɗauke ka ba kai ba ko ka manta ta. Ma'ana abin da Bukhari yake so ya nuna mana shi ne, da za mu kaddara a kaddarce ka mance ba kai azhar ba, sai la'asar ta zo, sai kai sallar la'asar. Bayan ka yi la'asar sai ka tuno da ashe lokacin da kwana ya ɗauke ka a azahar, ashe ba kai azahar ba.
To yanzu in ka zo za ka yi azahar ɗin ne kadai ba tare da ka maimaita wannan la'asar ɗin da kai ba. Shi ne abin da Bukhari yake nufi da wannan. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. Sai wani tambihi da malamai suka yi dangance da wannan gaba ɗin da malai ya kawo wannan hadisi, da yake cewa watala qaulahu ta'ala. Wannan jumla ɗin babu ta la a Bukhari wala a Muslim. Watala qaulahu ta'ala, wannan jumla ɗin babu ta. Amma a riwayar Muslim akwai, Annabi yana cewa fa inna Allaha yaqul wa aqimis salata li dhikri. Wannan shine tabbata a riwaya ta Muslim. A riwaya ta biyu da malai ya ce wali Muslimin man nasiya salatan aw nama anha fa kaffaratuha an yusalliyaha. Wannan riwaya ita ma Muslim ya rawaito ta a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. Amma tarjamar marwacin wannan hadisi wanda shine Anas ibn Malik, Anas ibn Malik tarjamar shi ta gabata a gare mu. Abinda wannan hadisi ya zo yana karantar da al'umma, ko abinda ya sa malai ya kawo shi a nan, shine tattauna mas'alar qada'u as-salawat al-fa'ita, ramkon sallah wadda ta kubuce maka. To malaman shari'ar musulunci suka ce abinda ke sa mutum ya yi ramkon sallah ɗaya ne daga cikin abubuwa guda biyu. Ko ya zamanto ka yi ramkonta saboda ta kubuce ma sanadiyar wani uzuri wanda shari'a ta yarda da shi. Menene uzurin da shari'a ta yarda da shi? Shine ababen nan guda biyu wanda waɗannan hadisai suka ambata, shine annawm da kuma annisiya, ko mantuwa ko kwana. Idan kwana ya ɗauke ka baka samu kai sallah ba, to wannan baka da laihi, baka da zunubi. Haka idan mantuwa ce. Kwana ya tabbata a wata riwaya ta Muslim, manzo Allah yake cewa laisa fin naumi tafrit, a cikin kwana babu sakaci. Innama tafritu ala man lam yusalli salata hatta yaji'a waqtu salati al-ukhra, faman fa'ala dhalika falyusalliha hina yantabihu laha. Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, sakaci yana tabbata ne a cikin haƙƙin mutunan da bai yi sallah ba da gangan, kan ganganci, har lokacin wannan sallah din ya hita. Amma wanda kwana ne ya ɗauke shi bai samu yayi ba, to yana falka sai ya yi wannan sallah din. To a nan Annabi ya ce kwana sallallahu alaihi wasallam, wani zai iya faɗaɗa wannan babi din, wani kuma zai iya matse wannan babi din. To sai malamai suka ce wani lokaci ne kwana in ya ɗauke ka ba abin zargi kake ba, a wani lokaci ne in kwana ya ɗauke ka na ya zama abin zargi? Na daga cikin lokacin da kwana ya ɗauke ka zaka zamanto abin zargi, ka san cewa a al'adarka in kai jinkirin kwantawa to ba za ka iya tashi da asuba ba misali. Kawai sai ka zo ka cika dare, mutum ya ta sharholiya ta, sai ana dabda dare ya ragu ko kuma ana dabda asuba ta yi, sai mutum ya kwanta, sai ya tashi ƙarfe 9 ko 8, sai a ce yanzu za ka yi sallar asuba, sai ya ce laisa fin naumi tafrit. Wannan nashi kwana akwai tafriti ciki. Ko kuma mutumin da ya san da al'adar shi in ya kwanta, in ba ya sa réveil ba zai tashi. To kawai sai ya dake ya ƙi sa réveil din, sai ya tashi bayan rana ta bullo. Kaga shi ma wannan yayi sakaci, shi ma wannan yayi sakaci. Mafi hatsari, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani yake faɗa rahimahullah, yake cewa wanda yake jin ana kiran sallah, kamar misali ana as-salatu khairun minan nawm, ana kiran sallah yana ji, sai ya ƙara dunkulewa, ya ƙi tashi sai bayan rana ta bullo, ya ce to irin wannan ko sallar ba za a ce ya ramka ta ba. Dan yanzu abin da za a tattauna, shin yana nan musulmi ko ya yi ridda? Wannan ne za a tattauna. To gidan gaga akwai hatsari sosan gaske, irin mutanen da ana tada su sallar asuba, mutum yana ji ana tada shi ya dake, sai ya tashi ƙarfe 7, sai ya tashi ƙarfe 6 ko ƙarfe 8 zai na kasuwa, sannan sai ya yi wanka, sai ya hada da sallah, sannan ya wuce. To wannan abin da ya shafi kwana kenan. Amma abin da ya shafi mantuwa, ita kan mantuwa wata ni'ima ce da Allah ya ma 'yan adam, wanda akwai lokacin da mutum Yana iya mantuwar shi ta huce iyaka ko kuma ta zamanto tsaka-tsakiya saboda abubuwa daban-daban. Wani lokaci yawan shagaltuwar mutum na iya sa shi yawan mantuwa. Wani lokaci akwai wanda rashin lahiya ne, akwai wanda rashin lahiya ne. Yanzu akwai wanda zai kamuwa da cutar shaidanu da za su sa shi mantuwa, dan shaidani yana sa mutum mantuwa. Wa ma ansanihu illa shaytanu an azkurahu. To akwai irin wannan, amma a ɗabi'ance Allah ya halicci ɗan adam yana mantuwa. Inda baka mantuwa da zaka haukace. Yanzu ka tuna ka yi tariya a baya, abubuwan damuwa da ɓacin rai da kunci nawa suka taɓa wucewa cikin rayuwarka? Suna da yawa. To kaddara sai aka ce dukkansu sun taru wuri ɗaya kun baka manta da su, kaga mai yiwuwa ƙwaƙwalwar mutum ta iya bugawa. To wani lokaci sai a samu mutum ya yi mantuwa hatta a cikin ibada ne, sai ya manta bai samu ya yi sallah ba. To wannan uzuri ne. To waɗannan in ka haɗa su, kaga uzurka ne na shari'a wanda ke sa mutum ya yi rankon sallah bayan ya ainihin samu wannan uzuri. To sai nau'i na biyu daga cikin nau'ukan da ke sa mutum ya yi rankon sallah a wajen fuqaha, shine idan mutum ya bar sallah da gangan, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ba wani uzuri. Misali, gayu ne yana zaune yana buga belot ɗin shi, yana buga kati, aka yi kiran sallar magariba har aka je aka yi isha'i, suna nan zaune. In ya zo shiga kwana sai ya haɗa da isha'i da magariba. Hukun mutum ne yana aikin ƙarfi misali, ya ce zai tattara sallolin sai ya zo ya haɗa da azahar da la'asar da magariba da isha'i sannan ya kwanta. Ko mutum ɗan boko ne, mutum ya ce aikin biro ya mai yawa, sai ta haɗa salloli, ya tattara salloli, sai ya dawo gida sai ya ramka wa Allah gaba ɗaya. To wannan irin wannan mutuma, malamai ba su yi ittifaki ba kan cewa zai ramka sallah ne. Saboda me? Saboda shi ya bari ne bisa kan ganganci. Mafi yawan malamai, musamman mazhabobin nan guda huɗu, mazhabin al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, suka ce zai ramka. Menene dalilin ku? Suka ce dalilin su shine kiyasi kan mutunan da ya kwana da kuma mutunan da ya mantuwa. To a nan ne sai malamai suka ce a'a, wannan kiyasin naku ba za a iya kiyasta wanda kwana ya ɗauke shi ba bisa kan ganganci ba, da wanda ya yi mantuwa, da mutunan da yana ji yana gani da gangan lokaci ya hita. Suka ce halin ba guda biyu ne, da haka kiyasin ba zai inganta ba. Sannan suka ƙara cewa to akwai hadisi wanda zai zo gare mu a gaba, wanda annabi yake cewa fadainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi ya cancantar a biya shi sama da duk wani bashi. Wannan hadisin shi ma malamai suka sake ba da amsa a kai, suka ce bashin Allah za ka ramka shi idan shari'a ta yarda da cewa Allah ya bi ka bashin. Muna fahimta? An yarda an baka bashi. Kamar misali, mutum ne baya da lafiya ya aje azumin Ramadan, mutum ne yana cikin balaguro, azumin Ramadan ya kama sai ya aje. Kaga yanzu wannan bashin shari'a ce ta yarda ta bashi bashi. To amma shi wanga da ya zaman shi da gangan, ba wanda ya bashi wannan bashin, shi ne ciwo ma kanshi bashin da ƙarfi ba tare da an bashi ba. Da haka hukuncin wancan hadisin suka ce ba zai haushi ba. Daga cikin malamai waɗanda suka tahi akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangan bayan baya da wani uzuri na shari'a, to wannan mutunan ba zai ranka wannan sallah ba. Daga cikinsu akwai Shekul Islam. Daga cikinsu akwai Shekul Islam. Shekul Islam yana cewa, kamar yadda yake cikin al-Ikhtiyarat, ya ce wa tariku salati amdan la yushra'u lahu qada'uha. Wanda ya bar sallah da gangan ba a shar'anta mishi ya ramka ta. Wala tasihhu minhu, kai koda ya ramka ta ma bata inganta ba. Bal malai ce bari wannan magana, yukthiru tatawwa, zai je ya ta yawaita nafilfiloli ne, ba wai a ce ya ramka ba, waccan ba za ta ramku ba saboda lokacin ta ya riga ya wuce. Ya ce wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf, wannan ita ce fatawa ta waɗansu daga cikin magabata.
Ka Abi Abdurrahman sahibi Shafi'i, kamar Abu Abdurrahman, ɗaya daga cikin 'yan Shafi'iyya, wa Dawud, da kuma Dawud Zahiri, wa atba'ihi, da mabiyan shi. Shi kan Ibn Hazm, ka karanta Muhalla, za ka ga ya baje kolin dalilai akan wannan matsala cikin al-Muhalla, kamar yadda za mu zo mu bayanin wasu maganganu nashi da ya kai. Walaysa fil adillati ma yukhalifu hadha. Ibn Taymiya ya ce cikin dalilan shari'a babu abin da ke sa ma wannan fatawar, bal hadha yuwafiquhu. Yace kai, wannan ma shine abin da dalilan shari'a ke goyon baya, cewa duk wanda ya bar sallah da gangan, ba uzuri, ba siɗiɗi, ba saɗaɗa, haka kawai har lokaci ya fita, to ba zai ramka ta ba. To daga cikin malamai kuma akwai Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya da littafi takaitacce wanda girman shi bai wuce Bulugul Maram ba, sunan shi Kitabus Sala. Ya tattaro maganganun malaman da dalilan kowanne daga cikin su ya tattauna. Daga ƙarshe Ibn al-Qayyim ya ce maganar ta inganci shine duk mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta hita, ba zai ramka ta ba. Ko ya ramka, Allah baya buƙatar ta. Ko ya ramka ta, Allah baya buƙatar ta. Sannan kuma daga cikin malamai akwai wanda suka rajjaha wannan, kamar irin Siddiq Hassan Khan a cikin littafin shi Ar-Rawdatun Nadiyya. Wannan littafi Ar-Rawdatun Nadiyya sharhi ne na Ad-Durarul Bahiyya na Imam Shawkani. To a ciki ne Siddiq Hassan Khan yake cewa kai su hasili ma wanda ya bar sallah sai lokacin ta ya wuce, ba abin da a tsakaninsu da shi sai dai yaƙi. Ba wai zancen ya ranka ba, a yanzu zancen yaƙi ne za a yi da shi. Ya ce saboda Annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa anni rasulullah, wa yuqimu sala. Sai a ƙarshen ya ce fa in fa'alu zalika, in sun tsayar da sallah, sun ba da zakka, sun gai kalmar shahada, ya ce qad asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. A lokacin jinin mutum ya zama to katangagge, haramun ne a zubar da shi, dukiyar shi haramun ne a cita. To tun da wannan ya bar sallah har lokacin ta ya hita, yanzu ya shiga cikin sahu da zangon waɗanda ba su sallah kenan, ba abin da ya rage sai a halatta jini ne. Muna fahimta? Muhammad Siddiq Hassan Khan ya yi bayanai wanda suke masu yawa akan wannan matsala. Sannan kuma daga cikin malamai na wannan zamani akwai irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Duk suna ganin cewa duk wanda ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya wuce, ko mutum ya ranka, Allah baya da buƙatar da baya karɓar ta. Sannan Ibn Baz shi ma akan wannan fatawa yake, su Muhammad Nasiruddin Albani, dukkan su akan wannan fatawa suke. To wannan fatawa din, idan ka kalle ta a dunkule, saboda maganganun nasu suna da yawa, ba za mu iya bibiye su gaba ɗaya, amma na yi ƙoƙarin in takaitar da mafi bayyanar ababen da suka kawo hujja da su a wajen ƙarfafa wannan magana ne. Na ɗaya, suka ce yin sallah, Allah madaukakin sarki ya sanya ma sallah lokaci guda biyu. Lokaci na farko shine lokacin da wannan sallah din take shigowa. Lokaci na biyu shine lokacin da wannan sallah din take, lokacin ta yake hita. Kenan Allah ya sanya sallah tana da lokacin da take farawa, tana da lokacin da take karewa. Malamai suka ce idan kai sallah kahin shigowar lokaci, kaga me? Baka da sallah. Kamar yanzu wani daga cikin mu ya miƙe ya ce a yanzu zai yi sallar asubar da za ta zo, da haka shi zai bi mutane, zai shiga gaba, Allah shi asuba ta yi kawai sai ya kwanci ne. Kaga wannan sallar shi za ta inganta? Sallar shi ba za ta inganta ba, saboda me? Ya yi ta a lokacin da Allah bai sanya mata ba. To suka ce haka idan kuma lokacin da Allah ya sanya mata ya zo, sai kai kwancinka da gangan sai da lokacin ya ƙare, to yanzu wani dalili gare ka wanda ya ce ka barta bayan lokacin ya yi har ya wuce, bayan lokacin ya wuce sai ka ranka? Suka ce ƙa'idar shi ne Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan dalilin su na farko kenan. Sannan dalili na biyu suka ce ramka sallah ba da uzuri ba, babu wani nassi karara a Ƙur'ani ko suna da yake goyon bayan shi. Babu aya ko hadisi daga Allah ko manzon shi wadda ta ce ka bar sallah da gangan kana iya karamka, babu wannan nassi. Da haka suka ce ku da kuka ce ya ramka, ina kuka samu dalilin cewa ya ramka? Saboda me?
Ai ramko din in yayi ibada ce ko ba ibada ba? To wannan ibada sai ya zamanto da ya yi ta ba aya ba hadisi. Annabi kuma ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda ya kirkiro a cikin musulunci, ya kawo wani abu sabo wanda ba ya mai umarni yayi ba, yana son ya samu lada a kai, Allah bai umarni ba, manzo Allah bai umarni ba, Allah zai maida mai. To ina ne ka samu a shari'a cewa ka bar sallah sai lokacin ta sannan ka ramka kuma Allah ya karɓa? Da haka kaga wannan ihdatha ne, kirkiro wani abu ne a cikin shari'a wanda Allah bai kirkiro, Allah bai ainihin umarni da shi ba. Suka ce wannan abu na biyu kenan. Suka ce sannan kuma cewa din kayi nauyi ne aka dora a shari'a, kuma ba wanda yake dora maka nauyi sai Allah ko kuma annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce yana daga cikin dalilansu, suka ce wanda ya bar sallah ɗaya ne daga cikin halayya guda biyu zai kasancewa. Ya zamanto kahiri mutlaqan, ya hita da musulunci, kamar mutumin da ya bar sallah yana mai musunta, yana inkari. Wannan duka malamai sun yi ijma'i kan cewa kahiri. Suka ce na biyu shine wanda ya bar sallah ya yi imani da ita a zuciyar shi, yana gai da baki ya yarda, amma ya ƙi yi ta. Suka ce shi wannan magana mafi inganci kahiri ne. Don haka shi yanzu wannan da ya zaman shi har sallah lokacin ta ya shigo ya hita, dole mu shi cikin ɗaya daga cikin kashin nan guda biyu, amma ba zancen cewa ba ya zo ya ainihin ranka. Sannan yana daga cikin dalilan, suka ce idan muka duba azumi, Allah ya sanya mai lokaci ko bai sanya mai ba? Ya sanya mai, ya ƙayyade mai wata, shine watan Ramadan, sannan kuma da rana, daga lokacin da alfijiri na biyu bullo har zuwa faduwar rana. Suka ce to in kuka ce mutum yana iya ramka sallah bayan lokacin da Allah ya sanya mata, to za mu tambaye ku, ya halatta mutum ya lisafa ya ce mutanen da sun kai azumi da rana daga alfijiri zuwa faduwar rana awa nawa suka yi? Sai a gaya mai, sai ya ce to bari ya auna waɗannan awoyin ya yi su da dare. Ya halatta ya wannan? Za su ce bai halatta ba. Me dalili bai halatta ba? Saboda ba wannan lokacin Allah ya sanya mai ba. To haka ita ma sallar, wannan lokacin da ya yi ta bayan lokacin ta ya hita, ba wannan lokaci ba ne Allah ya sanya mata. Suka ce haka aikin hajji, da mutum zai zo misali ya zo cikin Ramadan ya ce saboda falalar azumin Ramadan shi a cikin Ramadan zai aikin hajji, malamai za su yi ittifaki kan cewa aikin hajji shi bai ba, saboda me? Ya yi shi a lokacin da ba lokacin shi ba. To haka sallah rukuni ce daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda azumi da hajji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Kowanne daga cikinsu yana da lokaci wanda yake farawa da kuma yake karewa, kamar yadda sallah tana lokacin take farawa kuma ta ainihin kare. Sannan suka ce yana daga cikin dalilansu, suka ce da in mutum ya bar sallah da gangan za a sa shi ya ramka ta, tare da cewa cikin mutane ana samun waɗannan mutane da yawa, to ba yadda za a yi a ce annabi har ya gama rayuwar shi gaba ɗaya bai gayi wannan fatawar ba ko da a hadisi ɗaya, kuma babu wata ayar da ta zo ta yi wannan bayani ne. Ibn Hazmin bayan ya yi waɗannan bayanai da makamantansu, ya ce daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka yi wannan fatawa cewa duk mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta ta ko ya yi ta Allah baya son ta. Ya ce akwai Umar bin Khattab, sannan kuma akwai ɗan shi Abdullahi bin Umar, sannan akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Salman al-Farisi, sannan akwai Ibn Mas'ud, sannan akwai Al-Qasim ibn Muhammad, akwai Muhammad ibn Sirin, akwai Mutarrif ibn Abdullah, akwai Umar ibn Abdul Aziz da waɗansu daga cikin magabata. Duk waɗannan sun yi fatawa cewa duk wanda ya bar sallah da gangan lokacin ta ya hita, to ko ya yi ta Allah baya da buƙatar ta. To kaga wannan da aka ce kada ya biya ba wai sassaucin fatawa ba ne. A'a, su malaman da suke cewa idan ya bar sallah lokacin ta ta bai yi ba, musuluncin shi ne suke shakku yanzu. Shi yasa Ibn Hazm cikin Alfisal yake cewa bayan ya koro maganganu daga waɗansu sahabbai, yake cewa sahabban nan dukkansu sun yi fatawa kan cewa duk wanda ya bar sallah guda rak har Lokacin ta ya hita da gangan ba uzuri na shari'a, to sunan shi bakin arne. Ya yi zama daga musulunci, ya zama arne, ya yi ridda, ya zama kahiri. A ma'aunin shari'a baya da bambanci da Fir'auna. To da haka suka ce sai dai ya dawo ya tuba. In ya tuba ko, tubar al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana maho ya gyara maka abin da ka bata a baya. Da haka ba za a ce ya maimaita wannan sallah ba ko ya maimaita waɗannan sallolin, sai dai a yi zancen yanzu ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Allah shi daga baya ya yawaita nafilfiloli wanda za su sa Allah ya karɓi tuban shi, ya gafarta mai abin da ya gabata. Da haka babu ko shakku wannan magana ita ce magana mafi inganci. Da haka duk wanda ya tsaya yana sakaci da gangan lokacin sallah ya hita, kana ji kana gani ba wani uzuri, wallahi sunanka kahiri, bakin arne, ba ka da bambanci da Fir'auna. Sallah ƙwaya ɗaya, ba wai biyu ba ko uku, a guda ɗaya rak, in ka barta lokacin ta ya hita da gangan ba wani uzurin da shari'a ta yadda, wallahi ka yi da ka bar musulunci. Da haka mutane su sani sallah ba abar wasa ba ce. Dole mutum ya zamanto yana kula da wannan sallah. Saboda haka ga wanda zai ji kamar wannan fatawa ta zama mai kamar baƙuwa, waɗannan maraji' da muka gai kamar su Al-Fisal da su Al-Muhalla ta Ibn Hazm da kuma Kitabus Salah na Ibn Al-Qayyim da Ar-Rawdatun Nadiyya ta, me ake cewa, Muhammad Siddiq Hassan Khan, da fatawa ta Al-Uthaymin, Majmu'ul Fatawa nashi, da kuma Majmu'ul Fatawa na su Ibn Baz. Wannan duk zaka iya zuwa ka karanta, da fatawa ta Al-Lajnatu Da'ima, dukkan su kan wannan suke cewa duk wanda ya bar sallah da gangan lokacin ta ya hita, ko ya ramka ta, Allah bai da buƙatar ta. Sannan hatta malaman suka ce zai ramka, suka ce ba su da tabbas ɗin Allah zai karɓa. Kawai dai suna sa ran wannan ya rage ma kaihin zunubi. Su da kansu abin da suka ainihin faɗa kenan. To saboda haka sai mutum ya karanta waɗannan maganganu na waɗannan malamai, wataƙila za ka samu abun gamsarwa. Abin da ya sa a yau na ga waɗannan maraji', saboda wani lokaci matsalar da ake samu shi, akwai mutanen da za su saurare ka, wani lokaci munasaba ce za ta kama kana cikin darasi, sai ka buɗe wata ɗan ƙofa kaɗan, sai ka yi wata magana ka wuce. To in mutum ya ji ta wani lokaci sai ya inkari, ya ɗauka kawai kuskure ne kai, saboda bai san abin da ka taka ba ka yi wannan magana ne. Idan ba ku manta ba, cikin darussan suka wuce akwai gabar da muka taɓa yin wannan bayani a gajarce, wanda muka yi magana kan wanda za ga an kama mutum baya da lahiya a likita wani lokaci har ya mutu. Yana shi ba ku manta ba. To wannan bidiyo akwai wanda ya same shi yana ƙasar Jazair, Algeria, sai kwanan baya bayan na je Yamai ɗin nan sai ya kira. Yana kira sai ya ce ai ya ji an yi wata fatawa kaza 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 kaza, shi yana ganin wannan fatawar ba daidai ba ce. Ko a ina zai iya samun wannan magana? Sai na ce mishi ka samu Muhalla ta Ibn Hazmin ka karanta. Bi mujarrad ana kira mai Ibn Hazm, ana kiran Muhalla, kawai sai ce Ibn Hazm an san shi da kwaɓi. Ya ce shi tayyib, Ibn Hazmin kai yanzu da kake neman ilimi kan wannan mas'ala din baka san ta ba, sabuwa ce a gare ka. Shi Ibn Hazmin a duniya bai iya yin daidai ko so ɗaya, duk abin da ya yi kuskure ne. Sannan ka karanta Muhallar, ka ga dalilan da Ibn Hazmin ya kawo maganar shi da su. Yanzu a nan ya kawo su Umar bin Al-Khattab, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Salman al-Farisi, su Abdullahi bin Mas'ud. Duk duniya ba ka da wani malamin fatawa da ya waɗannan ilimi in dai ba cikin sahabbai ba. Amma duk wanda ya ƙasa tabi'ut tabi'in har kiyama ta tashi, ba za ka samu wanda ya karatu waɗannan ba. Saboda haka yana da kyau idan mutum aka baka marji'i wanda ya zama ku rubuta cikin ladabi na ɗalibin ilimi. Idan kuka tattauna ku da wani, ya gaya maka waɗansu matsaloli, ya gaya maka littafai, ya ce da littafi kaza da kaza da kaza da kaza, baka da ‘yancin ka sake gardama ko ja, sai ka je ka karanto abin da ya gai. In ka je ka duba baka ga abin da ya gai ba, sai ka dawo ka kalubalance shi ka ce ka ce yana wuri kaza ban gani ba. Na farko kenan. In ka gani ka karanta baka gamsu ba, to yanzu kuma wannan wata matsala ce can daban, sai ka gamsu da fatawar da ka fahimta.
Amma shi tun da ya karanta ya gamsu, za ka bar shi kan fatawar shi, ko kuma ka yi ƙoƙarin kame dalilan da za su sa ya tashi. Amma irin wannan rashin ladabi da ake samu ga ɗalibai, kawai da mutum ka ji maganar da baka sani ba, kawai sai mutum ya ce ƙarya ne. Kamar yadda na ji wani daga cikin huhunahun garin nan, ana tattauna da shi kan matsalar shiga aljanna, ya ce ba inda fi, ba inda min take zuwa da ma'anar fi a yaren Larabci. Sam ya yi nafi, ya ce sam babu a Larabci. Kamusu nawa ka karanta a Larabci? Littafi nawa ka sauke a Larabci? Sannan cikin lughatul Arab da ash'arul Arab da mu'allafat da malamai suka rubuta, littafi nawa ka karanta? Balle ka iya nafi kai tsaye ka ce babu, ka ce baka sani ba. Shi yasa wani lokaci ina mamakin yadda yake tafsirin Qur'ani. Ya za ya zo a ce abu na cikin Qur'ani sama da wuri ɗaya, sama da wuri ɗaya, akwai shi a wurare daban-daban, kuma ka ce babu shi, kuma dan ka rena mutane sai ka zo ka zauna ka ce kana fassara Qur'ani. Da haka yana da kyau mutum ya sani cewa ilimi wata harka ce wadda tana buƙatar amana. Duk abin da aka tambaye ka, in baka sani ba, sai ka ce baka sani ba. Yanzu da lokacin da aka ce ma min ɗin nan ma'anarta shine fi, sai ka kalubalanci wanda ya gani, ka ce ya kawo cikin malamai wane ne ce min tana zuwa da ma'anar fi, cikin malaman lugha ko malaman shari'a ko malaman tafsiri, waye ne wannan? Kaga hankalinka kwance, shi ne zai kama hujja yanzu. Amma saboda zama bakin jahili, kawai sai mutum ya ce babu, alhali kuma akwai, kuma cikin Qur'ani. Kuma duk shekara ko kuma kullum mutum yana buɗe tafsirin Alqur'ani ya ce yana tafsiri. Kuma wallahi idan ka buɗe Qur'ani ba za ka ci izo 6 ba sai ka haɗu da misali. To amma haka kawai da yake shari'ar Musulunci an maida ta gona ce, duk wani jahili, da wanda ya karatu ma da wanda bai karatu ba, da wanda ya zo ya zauna daji ya tara jahilai wanda ba su da kwalli ga ido, duk abin da ya gai suna mai kabbara, kawai sai ya ga abin da ya ga dama. Alhali kuma wani lokaci za ka ji mutum yana waɗansu maganganu da wallahi in cikin ɗalibai ne za a yi mai dariya. Saboda haka mutane wallahi su ji tsoron Allah, sanda cewa gobe kiyama waɗannan mutanen ɗaya, biyu, uku, 10, 20, 30 da kake tara kana musu magana, gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka maganganun da kake gai, shin za ka iya kare su gaban Allah ko ba za ka iya kare su ba? In ka san baka da tanadin da in Allah ya tsayar da kai gobe gaban Allah ba za ka iya kare kanka ba, to wallahi ƙara tun da kingin wuri ka naɗe teburin wa'azin nan, ka je kai business ɗinka a kasuwa. Wannan ya yi maka sauƙi. Da in ba haka ba za ka ciro ma kanka cikin jahannama ne kai tsaye. Yanzu misali, Allah yana gaya a cikin Suratul Juma'a: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Min yawmil jumu'a, fi yawmil jumu'a kenan. Ya ku wanda kuka yi imani, idza nudiya lis-sala, in an yi kira domin sallah, min yawmil jumu'a, bi ma'ana fi yawmil jumu'a, a ranar Juma'a. Sai Allah ya ce fas'au ila dhikrillah. Kai kuma ka ce babu. Kuma a ƙasar nan littafin tafsirin farko da mutum yake karanta shine Jalalai. In ka zo ka buɗe Jalalai ne, ƙarƙashin wannan aya za ka ga ya ce maka fi yawmil juma'a. Kuma za ka yi mamaki, sai a ce ba ku karantar da littafin tafsir, ba ku karantar da littafin fiqh, ba a karantar da littafin hadisi. Ko sai mutum ya ce a ina mutanen da zai koya ma littafin fiqh ko littafin aqida ko littafin hadisi din? Da haka ake koya musu Qur'ani, kuma Qur'ani ana mai hawan kawara da son rai. Haka idan ka ɗauki tafsirin Imam Al-Qurtubi, idan ka zo daidai wannan aya ka buɗa, za ka ga ya ce maka wannan min ɗin bi ma'ana fi ce. Har kuma in ka sake ɗaukar tafsiri na al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, za ga in ya zo daidai wannan ayar fi yawmil, min yawmil juma'a, sai ce maka fi yawmil juma'a, har ya ƙara ma wata aya ma kan wannan. Yace kamar yadda Allah yake cewa aruni madha khalaqu min al-ard, bi ma'ana aruni madha khalaqu fil ard. Shi yasa kun san wani abu, waɗannan masu waɗannan sabbatu kan waɗannan mas'aloli da shi ma muka ce mas'alar nan a zo a zauna, duk wanda ya yarda da kanshi a yi ƙungurus kan kusu. Ta amma ka koma daji kana ta kuwa, ka tara jahilai kana gaya musu son rai.
Ko mutum ya je Tawa, ya je ya ce yana son a zauna da shi, ko ya je ya ga wani jahili wanda bai karatu ba, ina dalili kaza kaza, ga masu neman ka. In ka zo aka zauna da kai, sai a tattauna matsalar. In mutum yana ji ya kai ɗan halak, yana jin ya ƙosa ilimi, rawanin nan ba na banza ba ne, to sai ya zo a zauna da shi. Ƙalubale ne. In kuma kana ganin malaminka ne ka ji mai ciwo, in ka kawo shi aka zauna da shi, kai ni zan baka jikka 100, kai da ka kawo shi. Bayan haka Allah shi sai ga abin da zai wakana. Amma ba ta yiwuwa ce mutum ya zo ya zauna kan mimbari yana ma annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam, yana ƙaryata nassoshi, zo a zauna da kai sai ya ce ba zai zauna ba, kuma zai zo ya hau mimbari yana ƙaryatarwa. Wace irin mu'amala ce ta shari'a? To kenan kaga wannan shi ke nuna maka mutumin bai yarda da kanshi ba. Inda ka yarda da kanka, kai magana kan mimbari ko kana kwana aka kira ka, to ya kamata a ce wannan abin da ka gai saman mimbari, duk lokacin da aka tuntuɓe ka za ka iya kare shi, ko ka hito ka ce wallahi ka jaye, kuskure. Amma mutum zai zo ya ɗauki al'ummar annabi ya zauna minti 50, minti 40 yana mata surutu, yana kawo mata labarun mako, yana ga an yi kaza, an yi kaza, babu kaza, zo a nuna ma kun ba zan zauna ba. Allah ta'ala musta'an. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, anna Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, cewa Abdullahi ɗan Abbas, Jabir ibn Abdullah yake cewa Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara mishi yadda, kana yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah, ya kasance yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama al-isha al-akhirah, sallar isha ta ƙarshe, bi ma'ana ba magariba ba. Sun da a lokacin magabata, kamar yadda muka yi a baya, isha'i guda biyu gare su. Suna kiran magar isha, magariba suna kiranta isha'i, isha'i kuma suna kiranta isha'i. To a nan da ya ce al-isha al-akhira, yana nuhin isha'i ta biyu. Thumma yarji'u ila qaumihi, sannan sai ya koma zuwa ga mutanen shi, fa yusalli bihim tilka as-sala, sai ya musu limancin wannan sallah ne. Wannan hadisi bayanin shi ya gabata a baya, wanda idan ba ku manta ba, ko in ban manta ba, darasi ɗaya muka yi akan shi, wanda muka kawo turuq ɗin da asalin abin da ya faru da kissar abin da ya gudana, wanda a lokacin mun yi bayanan da suka dace da shi wannan hadisi ne. Da haka ba sai mun maimaita su ba, sai mun yi hadisi na gaba kai tsaye. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, qala, Anas ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi shiddatil har, sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi shiddatil harri, a cikin tsananin zafi. Fa idza lam yastati ahaduna, ma'ana suna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin tsananin zafi. Fa idza lam yastati ahaduna, idan ɗayan mu ya kasa yayi sujada, an yumakkina jabhatahu min al-ard, ya tabbatar da goshin shi akan ƙasa, basata thawbahu, to sai ya shinhida rigar shi, ko ka ce thawbahu, ya shinhida tuhon shi, fasajada alaihi, sai ya yi sujada akai. Wannan hadisi al-Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabus Sala, babu sujudi ala thawbi min shiddati al-har, da kuma kitabu mawaqit as-sala, babu waqti adh-dhuhri 'inda az-zawal, da kitabu al-amali fi as-sala, babu bast ath-thawbi fi as-salati lis-sujud. Haka al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabul Masajid wa mawadi' as-sala. Ma'ana wannan hadisi din muttafaqun alayhi. To wannan hadisi din, abin da ya sa malai kawo shi a wannan babi, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, don ya nuna maka menene hukuncin mutum ya yi sujada kan tuhon shi. Mutum ya yi sujada kan tuhon shi in akwai zahi, saboda zahi mutum ya shinhiɗa tabarma ya yi sallah a kanta, ko ya shinhiɗa tafi ya yi sallah a kai, ko kuma ko ba zahi ba, ya halatta kai sallah fiskan tabarma ko fiskan tafi. Amma misali tuhonka ka zo akwai rana, akwai zahi, sai ka ja wani ɓangaren rigarka. To ga wannan ana magana kan in kana sa manyan kaya kenan. To amma yanzu da yake samari sun shiga cikin wata fitina, za ga mutum ya hudda kuɗin shi ya sai tuha, in ya sata ya tsuke kan shi, ya ɗaure kan shi kamar an ɗaura goro. Har ya gani za ka in mutum ba wai ta isa ruhe, ba wai ta isa Ise shi ya yi sujada a kai ba, a'a, ta ma iya ruhe bayan shi. Wannan shine gwagwarmayar da ake yanzu. Da haka duk wanda yake irin wannan sallah, Allah ya tabbatar baya da sallah. Kana sallah bayan ka yana waje, kana sallah mazaunin ka yana waje, wannan baya da sallah, salatuhu batila, sallar mutum ta lalace. To da haka idan mutum ya zo dai ya ga akwai zafi, yana iya sha wani ɓangaren rigar shi ya yi sujada a kai shi. Wannan shine abu na farko da ya sa malai ya kawo wannan hadisi ne. Abu na biyu, dan ya nuna maka cewa hadisin da ya huce na cewa idza ishtadda al-harru fa abridu an as-sala, wannan umarnin ai asali muka ce umarni yufid al-wujub. To an ce fa abridu, kaga umarni ne. To dan ya nuna maka wannan umarnin ba wajibi ba ne, sai ya ƙara kawo maka wannan. Da ya nuna maka gashi sahabbai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi sallah a cikin zafi har ya kai inda ma ba su iya sujada kan saman ƙasa. Zai iya yin sujada, ba za su iya yin sujada ba akan ƙasa har suna shinhiɗa tuhonsu. To saboda haka wannan su ne fa'idodin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da su da sahabban shi, wannan hadisi nasu malam mai umda ya kawo shi.
Malam, nan ma min ai bi ma'ana fi ce ko cikin hadisin?
A ina kenan?
Nan da ya ce wannan fi shiddatil harri fa in lam yastati ahaduna an yakuna jabhatuhu min al-ardi.
Na ala al-ardi ne, bi ma'ana ala.
Ala, ala, na.
Eh, ala al-ard. Sai zamanto da ma'anar ala take a nan. Ma'ana haruffa wanda mutum kake gani suna shiga ga kalmomi, fi, ila, an, ala da makamantansu, suna da ma'anoni. Shi yasa daga cikin malamai na lugha akwai da suka zauna suka keɓance littattafai don bayanin ma'anonin haruffa. Yanzu idan ka samu Mughnil Labib an Kutubil A'arib na Ibn Hisham, za ka ga min ɗin nan, kalmar min, aƙalla za ya kai ma'anoni wajen guda 15 da ya kawo mata. To ba dan ka san ma'ana ɗaya ba ko ma'ana biyu, kawai sai ka ɗauka cewa bakin ma'anar da ke gare ta kenan. Da haka karanta kutubul lugha yana ɗaya daga cikin abin da yake akan ɗalibin ilimi, saboda kada ya zamanto ka zo kana irin wannan sharholiyar da irin waɗannan mutane suke yi. Sannan kuma wannan hadisi ɗaya daga cikin abin da yake nunawa cewa a wannan halin da suke gaugawar yin sallah tun a harkon, ma'ana a harkon lokaci ne, a harkon lokaci ne, tunda ba su jinkirtar da ita ba har lokaci ya ainihin sanyaya. Sannan wannan yana nuna cewa idan mutum ya yi sallah ya zama to tsakanin inda yake sujada da ƙasa akwai wani abin da yake shamaki tsakanin shi da shi, wannan babu laifi, kamar tabarma, kamar tufa wanda ya shinhiɗa, kamar tafi ko abin da ya kama da haka. Sannan wannan malamai suka ce yana nuna cewa al'amalul qalil, aikin da mutum zai wanda baya da yawa, li maslahati sala, dan maslahar sallah, ja'izun la haraja fihi, abu ne wanda yake ya halatta, babu kunci a kai. Ma'ana motsin da za ka yi, kaga jan rigar da za ka yi ai, ko tufan da za ka yi, ka yi sujada, wannan wani motsi ne. To tun da saboda maslaha ce, shari'a ta yarda, babu wani laifi a kai. Sannan malamai suka ce a nan Anas ibn Malik yana ganin cewa su sahabbai suka kasance suna yin wannan. Kaga ba aikin Annabi ne bai ruwaito, kun ba maganar shi bace. To amma tun da tare da shi aka yi wannan aiki nan, ya gani kuma yana da labari. Wani zai iya cewa to ai baya suke, ya aka ya gani? Sai mu ce in ba ku manta ba, a baya mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in yana sallah yadda yake ganin gaban shi haka yake ganin bayan shi. Da haka wannan sunna ce takririya, Annabi ya tabbatar da ita sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan hadisi yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatarwa shi ne in ka zo za ka yi sallah, ka tabbatar duk wani abin da zai shagaltar da kai daga samun natsuwa ka rabu da shi. Shi yasa yayin da ya zamanto in ƙasa na da zafi ƙwarai, ba za ka yi sujada a kanta ba, ka natsu. Shi yasa aka shar'anta ma ka shinhiɗa wani abu don ka samu ka yi sallah a wannan hali ne. To ina ganin a nan ya kamata in kwana, saboda hadisin da yake biyowa akwai bayanan da ya kamata mu ɗan yi akai wanda lokaci ba zai bayar ba yanzu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu